Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ma'aikatar Shari'ar Amurka ta ce tana buƙatar ƙarin wasu makonni kafin sakin dukkanin bayanai da suka shafi Jeffrey Epstein, wanda ya mutu a gidan yari kan laifukan lalata. Sanarwar na zuwa bayan gano wasu takardu masu alaƙa da shi sama da miliyan 1. Tuni hukumar FBI ta miƙa takardun ga lauyoyi domin yin nazari.
For survivors of Jeffrey Epstein's abuse, the wait for
Wakilin BBC ya ce ga waɗanda Jeffrey Epstein ya ci zarafinsu, jiran ya ɗauki tsawon lokaci. Tun da farko dai ɓangaren shari'ar na Amurka ya saba wa'adin da 'yan majalisa suka bayar na sakin dukkanin bayanan da suka shafi Mr. Epstein. Ana sa ran nan ba da daɗewa ba ne magaji ga zuriyar Ziya masu tasiri a Bangladesh, Tariq Rahman, zai dawo ƙasar bayan shafe shekara 17 yana gudun hijira. Shi ne shugaban jam'iyyar siyasa mafi girma ta BNP a ƙasar, kuma ɗan tsohuwar Firaminista Khaleda Zia. Tuni jam'iyyar BNP ta yi shirin tarbarsa, inda ta ce tana sa ran mutane miliyan 5 za su hallara a Dhaka, babban birnin ƙasar, inda zai yi jawabi ga magoya baya. Tariq Rahman zai dawo ne gabanin zaɓen da za a yi a watan Fabrairu. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Dubban masu ibada da masu yawon buɗe ido ne suka halarci taron addu'o'i a cocin Bethlehem inda aka haifi Yesu Almasihu. A ranar Laraba ne aka fara gudanar da bikin Kirsimeti a Bethlehem da ke gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye tun bayan da aka fara yaƙin Gaza.
I've been planning this trip for a very long time and this is
Wannan ta ce, wato ɗaya daga cikin waɗanda suka tafi Bethlehem ne ke cewa ta ɗauki lokaci tana shirin gudanar da wannan balaguro, kuma wannan Kirsimeti ta kasance mafi muhimmanci a wajenta. Tsohuwar coci ce dai ta Bethlehem da littafi mai tsarki ya ce a nan ne aka haifi Yesu Almasihu. Ƙasashen duniya 14 da suka hada da Faransa da Birtaniya da Jamus da kuma Japan sun yi Allah wadde da amincewar da gwamnatin Isra'ila ta yi na gina sabbin matsugunan Yahudawa a yankin gabar yamma da kogin Jordan. Sanarwar ƙasashen ta haɗin gwiwa ta yi kira ga Isra'ila ta janye matakin. Suna masu cewa ya saba dokar ƙasa da ƙasa kuma zai ƙara rura wutar rikici da rashin zaman lafiya a yankin. Gwamnatin Isra'ila ta ce an amince da matakin ne domin hana samar da ƙasar Falasɗinu. Hukumomi a Siriya sun ce sun kama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar IS kusa da Damascus, Dahal Zubi, wanda aka fi sani da Abu Umar. An kama shi ne tare da wasu mabiyansa da dama, a cewar wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin cikin gida ta Siriya. An kuma kama makamai a farmakin da aka kai tare da taimakon dakarun ƙawance da Amurka ke jagoranta. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Hukunta Amurka sun ce sun bankaɗo bayanai fiye da miliyan 1 da suka yi imani cewa suna da alaƙa da mutumin nan da aka samu da laifukan lalata, Jeffrey Epstein. Ma'aikatar shari'ar wadda ke fitar da bayanai akai-akai da ta gudanar da bincike a kansu ta ce hukumar tsaro ta FBI da kuma babban mai shigar da ƙara na gwamnati daga New York ne suka sanar da su bayanan da suka gano. Ga dai fassarar rahoton Sean Dile.
Ga waɗanda suka tsira daga cin zarafin da Epstein ya yi musu, na cewa jiran bayyana bayanan ya ɗauki dogon lokaci. Ma'aikatar shari'ar Amurka ta ja kafa wajen bayyana bayanan da ya kamata, inda aka ware ranar Juma'ar da ta gabata akan ta bayyana bayanan. Ma'aikatar da ya ta ce akwai abubuwa da dama a cikin bayanan da ba su kammala cika ba, inda ta yi alkawarin sakin bayanan akai-akai nan ba da jimawa ba bayan jami'ai sun yi nazari a kansu. Kazalika ma'aikatar shari'ar ba ta yi ƙarin bayani akan yadda hukumar tsaro ta FBI da kuma babban mai shigar da ƙara na New York ɗin suka samu bayanan ba. To amma a bisa la'akari da irin shaidar da sashen shari'a na ƙasar ke samarwa, za a iya ɗaukar lokaci wajen wallafa bayanan, ba mamaki a ɗauki makonni.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Borno sun tabbatar da mutuwar mutum biyar a wani hari na ƙunar baƙin wake da aka kai a masallaci a birnin Maiduguri lokacin da ake sallar magariba. Sannan mutum 35 suka jikata a harin, a cewar gwamnatin ta Borno. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Jihar Borno dai da makwabtanta sun sha fama da hare-hare masu tada ƙara bayana na Boko Haram, inda suke kai hare-hare a makarantu da wuraren ibada da kasuwanni.
Na tattauna da Dauda Iliya, mai ba gwamnan jihar Borno shawara kan harkokin yada labarai, wanda ya min ƙarin bayani game da harin.
Abinda jami'an tsaro suka bayyana matsayin cewa ɗan kunar bakin wake ne ya shiga masallaci ya tada abin fashewa daidai lokacin da ake sallan magariba a ɗaya daga cikin kasuwanni da muke da su nan birnin Maiduguri da ake cewa kasuwar Gamboru, wanda a sanadiyar haka rahoton da muka samu a wajen jami'an tsaro an tabbatar da cewa mutane biyar sun rasa rayukansu, sannan mutane 35 kuma sun samu raunuka daban-daban. Kuma waɗanda suka samu raunuka an garzaya da su asibitoci, asibitin koyarwa ta jami'ar Maiduguri da kuma asibitin kwararru da ke nan birnin Maiduguri, suna karɓar kulawa.
Kamar a cikin masallacin ne ya tada bom ɗin koko kafin shiga masallacin ne?
To, abin da dai jami'an tsaro suka tattara shine akwai dai alamu da aka ga na cewa jini haka a cikin masallacin. To, takamaimai a fashewan ne ya sa mutane suka ji ciwo har ya sa aka samu fantsamar jini a cikin masallacin, ko kuma dai a waje ne, wannan jami'an tsaro da za su tabbatar da haka bincike da suka yi, amma dai an samu fashewan a masallacin ne.
To shi ɗan kunar bakin waken fa?
Eto, wayannan wannan bayanan ina jin su ne jami'an tsaro za su yi bincike su gano wane ne dan kunar bakin wake a cikin gawarwaki da aka samu da makamantansu, a ina gawarsa yake da sauransu, ko kuma wani hali yake ciki. Wannan jami'an tsaro ne za su yi karin haske a kai.
Amma zuwa yanzu sun gaya maku kila fahimtar dalilin aukuwar wannan lamari?
Eto, ka san a irin wannan yanayi na yaki na sunkuru, a kowane lokaci shi wanda suke da irin waɗannan gurɓatattu da kuma mugayen akida kullum ƙoƙari suke su nuna kan cewa har yanzu ba su daddara ba, suna nan. Ba wai wani abu ba ne wanda za a iya cewa hali ne ya sake lalacewa ko kuma lamarin tsaro ya sake taɓarɓarewa, amma tabbas yanayin tsaro na jihar Borno da birnin Maiduguri ba za a kwatanta ba a lokacin da ake cikin matsatsin da kuma hali na tashin hankali da ake ciki. An ga an ci galaba a kansu, an samu zaman lafiya sosai, amma wani lokaci nan da can ba za ka ji ba za ka rasa ire-iren waɗannan hare-haren ba.
To bayan kai wannan harin, kamar yanzu waɗanne matakai ne gwamnati ta ɗauka, tunda kamar ka ce an daɗe ba a ga irin wannan al'amari ba?
Haka ne, yanzu haka jami'an tsaro sun riga sun ɗauki matakai kwarara, kuma shi ma mai girma gwamna ya riga ya tattauna da su shugabannin tsaro na cewa sake ƙarfafa tsaro a wuraren ibada, ganin cewa ranar 25, wato ranar Kirsimeti, mabiya addinin Kirista yan uwanmu an yi shagulgula na Kirsimeti. Saboda haka mai girma gwamna ya ba da umarni akan cewa tabbatar da cewa an ƙarfafa tsaro a dukkan wuraren ibada, majami'u ne da masallatai, domin a ga cewa an gudanar da wannan bukukuwa lafiya. Saboda haka jami'an tsaro suna nan sun tashi tsaye domin a ga cewa ba sake fuskantar irin wannan lamari ba, insha Allah.
Dauda Iliya, mai ba gwamnan jihar Borno shawara kan harkokin yada labarai. Yanzu ga wannan sanarwa. Ga masu son shiga shirin, za ku iya aiko mana da saƙon murya ta WhatsApp kan wannan lambar: +2348039606369, ko kuma ku bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. To hanzu dai muna Najeriya, inda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da yin watsi da hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke tun bara, wanda ya umarci gwamnatin ƙasar ta riƙa bawa ƙananan hukumomin ƙasar kuɗaɗensu kai tsaye daga asusun tarayya. Atiku Abubakar ya buƙaci shugaban na Najeriya da hanzarta ƙoƙarin ganin an girmama umarnin da kotun kolin ta bayar, don ƙananan hukumomi su riƙa samun kuɗaɗensu kai tsaye daga kason kuɗaɗen gwamnatocin ƙasar na tarayya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoto.
Tsohon mataimakin shugaban na Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana damuwa a shafinsa na X cewa a watan Yuli na baɗi ne za a cika shekara 2 dindi tunda kotun kolin ƙasar ta yanke hukunci da ya buƙaci a fara aiki da tsarin bayar da kuɗaɗe kai tsaye ga ƙananan hukumomin ƙasar. Amma ya yi zargi cewa har yanzu gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta zura ido ana ta wasarere da batun.
Al'amarin da Abdulrashid Shehu Sharaɗa, mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga Atiku Abubakar, ya ce bai kamata a jinkirta aiwatar da shi ba.
Wannan batu da ake na samar da 'yancin kan ƙananan hukumomi, ya zama cewa sun samu kuɗaɗensu yadda ya kamata idan an yi wato wannan allocation daga gwamnatin tarayya, wato yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke ƙara bunƙasa demokuraɗiyya kuma suke ƙara tabbatar da cewa talaka yana ganin ayyuka na inganta rayuwa da more rayuwa. Amma za ga cewa tunda ita kotun koli ta yi wannan hukunci, babu wani abu wanda zai gamsar da mu daga shi shugaba Bola Tinubu da za mu iya cewa ƙwarai da gaske an yi abun nan ne domin al'umma su amfana. Kullum sai dai magana a baki, wanda za mu iya cewa kusan kamar yana yi ne da yaudara kuma da siyasa. Abu ne da ya kamata ya ɗau matakai ƙwarai da gaske na ganin cewa waɗannan gwamnoni suna ba waɗannan ƙananan hukumomi hakkunansu.
To amma me kuke ganin ya kamata shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi?
Ya ɗauko matakai waɗanda suka dace na tabbatar da ganin cewa waɗannan ƙananan hukumomi, inda ita doka ta ba shi dama, ya tsawatar a rubuce, ya yi dokoki masu ƙarfi daga majalisa, ya yi abubuwa da dama waɗanda za su bibi wannan al'amura su tabbatar cewa an wanzar kuma an yi su yadda ya dace bisa tsari da doka da al'umma su ci gaba su amfana.
Sai dai fadar shugaban Najeriya ta bayyana al'ajabi game da wannan zargi da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi, a cewar Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Duk wani mai biyan labarai a Najeriya ya san kalaman da shugaban ƙasa ya yi sati ɗaya da ya wuce kenan a taron jam'iyyar APC na koli, inda ya yi nuna cewa lalle lalle za a fara aiwatar da wannan hukunci na kotun koli. So yanzu a ce wai wani har zai magana ma cewa wai an ƙi yin aiwatar da wannan hukunci, ina ganin kawai yana faɗin san ransa ne ko kuma kawai neman zance. Amma duk wanda yake bibiya al'amura ya san akwai wannan niyya ta gwamnati, kuma akwai maganganu da shi shugaban ƙasa ya yi wanda ma ya faɗa ma gwamnoni cewa zai fara cire wannan kuɗi na ƙananan hukumomi daga tushe a tura musu kai tsaye.
Tun bayan da kotun kolin Najeriya ta yanke wancan hukunci da ya buƙaci a riƙa damƙawa ƙananan